Wanda suka ba da gaskiya da Allah da manzanninsa baki da gabaninsu. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa suna tambayar ka cewa ka sauka musu da wani littafi daga sama irin yadda wato suke son su tsokana gare ka. Idan ka ga girman wannan, ai iyayensu sun tambayi Annabi Musa mafi girma daga wannan. San suka ce masa ya nuna masa Allah ƙarara, to suna yin wannan sai kuma tsawa ta kama su saboda wannan zanabe nasu.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك.
Sannan suka yi dan mariki abin bauta bayan wannan da ta gabata, to sai muka yi musu afuwa a bisa wannan, ba mutum bake su ba.
وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Muka bi Annabi Musa hujja bayananniya.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم.
Muka ɗago dutsen ɗuru a samansu saboda warwarewar alkawarinsu.
وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت.
Muka ce ku shiga cikin wannan ƙofa ta Baitul Maqdisi kuna masu sunkuyawa kuna gaishe da Ubangiji. Muka ce da su kada ku yi farauta kifaye a ranar Asabar.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Muka riƙe alkawari mai kawari daga gare su, amma sai suka warware shi.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
To sai muka tsine musu albarka saboda kafirce wasu da ayoyin Allah da karkashewa annabawa da suka dinga yi ba da haƙi ba, da kuma faɗinsu suna cewa zukatansu alfaske, ba sa jin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, sannan ba za su ba da gaskiya da shi ba.
بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Bar dai Allah ne ya ɗaure a cikin zukatansu saboda kafircinsu, ba za su ba da gaskiya da Allah ba sai kaɗan daga cikinsu.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Hakan nan mun sake tsine musu albarka saboda kafircinsu da faɗin mummunan zance ga Nana Maryamu sanda suka jefe ta da mummunan aiki.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Da faɗinsu suna masu alfahari suna cewa su ne suka kashe Annabi Isa Almasihu manzon Ubangiji.
وما قتلوه وما صلبوه.
Allah ya ce ƙarya suke yi, ba su kashe Annabi Isa ba, sannan ba su tsire shi ba.
ولكن شبه لهم.
Sai dai an kwatanta musu, an nuna musu wani mutum wanda yake su da kansu sun samu saɓani, sun ce ba shi ne Annabi Isa ɗin ba. Suna cewa dai fuskar kamar tasa amma jikin ba nasa ba ne, an kwatanta musu ne.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
Wallahi waɗanda suka yi kokonto cikin lamarin Annabi Isa sun kasance cikin kokonto a cikin lamarinsa.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
Ba su da wani ilimi na dagare shi sai dai kawai mun zato a tsakaninsu.
وما قتلوه يقينا.
Amma a haƙiƙa ba su kashe Annabi Isa ba.
بل رفعه الله إليه.
Bar dai Allah ya ɗaukake shi ne zuwa sama.
وكان الله عزيزا حكيما.
Ubangiji ya tabbata mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa a cikin halittarsa.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Babu wani daga ma'abuta littafi face sai ya ba da gaskiya da Annabi Isa tun kafin mutuwarsa.
ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Sannan ran alkiyama zai kasance mai shaida gare su a bisa abin da suka aikata masa a sanda aka aiko shi zuwa gare su.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم.
Saboda zaluncin waɗanda suke Yahudawa muka haramta musu daɗaɗan abin da muka halatta gabaninsu.
وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Sannan kuma saboda tare wasu mutane gabaran addinin Allah tarewa mai yawa.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
Da kuma cin riba wadda aka hane su gabaran cinta, da kuma cin dukiyoyin mutane da abin da yake na rashawa cikin hukunci.
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Mun tani da wa kafirai daga cikinsu azaba mai raɗaɗi.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Sai dai tabbatattu a cikin sani na daga Yahudawa irin su Abdullahi ibn Salamin da muminai masu hijira da kuma 'yan asalin Makka da kuma wanda aka je gare su a Madina. Dukkansu suna ba da gaskiya da abin da aka saukar zuwa gare ka na Alƙur'ani da abin da aka saukar da shi kafin Alƙur'anin na talifan da ke gabansa.
والمقيمين الصلاة.
Da masu tsaye da salloli bisa lokacinsu da haƙoƙinsu.
والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر.
Da masu ba da zakka da masu ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Duka waɗannan da sannu za mu ba su ladansu mai girma.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Hakika ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ne muke wahayi zuwa gare ka irin yadda muke wahayi zuwa Annabi Nuhu da annabawan da ke bayansa.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Haka nan muka yi wahayi zuwa Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaƙu da Annabi Yaqubu da ‘ya'yansa da Annabi Isa da Annabi Ayyubu da Annabi Harunu da Annabi Yunusu da Annabi Sulaimanu sallallahu alaihi wasallama.
وآتينا داود زبورا.
Sannan muka bi Annabi Dawudu Zabura.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Sannan mun aiko wasu manzanni waɗanda mun baka labarinsu ya sallallahu alaihi wasallama. Da waɗanda muka aiko ba mu baka labarinsu ba.
وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya zance da Annabi Musa zantarwa ba da wata wasiɗa ba.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Allah wato ya aiko manzanni, an ce a hadisin da Sayyidina Ahmad ibn Hanbal ne ruwaita daga Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari cewa annabi 124,000. To wannan hadisi, saboda wannan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a nan, wanda Allah ya nasanta cewa ya aiko manzanni, kuma daga cikin manzannin nan akwai wanda Allah ya ce ya ba manzan Allah labarinsu, akwai kuma wanda ya ce bai ba shi labarinsu ba. To tun da ya ce akwai waɗanda bai ba shi labarinsu waɗannan, saboda haka wasu daga malaman hadisi suke raunana wancan hadisi wanda yake ƙayyade adadin annabawa. Tun daga shi a nan ɓaro-ɓaro Allah ya ce akwai waɗanda bai ba manzan Allah labarinsu ba. Saboda tun da bai ba shi labarinsu ba, bai faɗe su ba, ballantana a san su har a ƙayyade adadinsu.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Allah ya zance da Annabi Musa ba da wasiɗa ba, ya aiko manzanni masu albishir, masu gargaɗi ga waɗanda so kafirci, don kada mutane ya zama suna da hujja ga Ubangiji ɗan alƙiyama. Wato idan ta yi Allah ya kama wani da laifin me yasa bai ba da gaskiya da shi ba, ya ce Ubangiji ai baka aiko mu wani manzo da zai kira ni zuwa gare ka ba. Saboda haka Allah ya aiko waɗannan manzannin birjik aka aiko su, an ce kusan ba wata ƙabilar da ba aiko musu da manzo ba. Dan a bisa wannan abin da wannan aya take faɗa, an aiko manzanni wato dan su yanke hujjar mutane. Kenan akwai yiwuwar a ce kowace ƙabila a duniya Allah ya kamata annabi. Ba mamaki kamar da muke faɗa, ba mamaki ya zama a cikin Hausawa ma an taɓa yin annabi. Ba mamaki. A cikin Yarabawa an yi, a cikin Turawa an yi, duk ƙabilu Allah shi ya aika masa da annabin, amma tun da ya ce akwai wanda bai ba da labarinsu ba, to in bai faɗa ba, ba yadda za a sani. Eh.
وكان الله عزيزا حكيما.
Ubangiji ya tabbatar mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Can da aka tambayi Yahudawa kan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce su ba san wannan magana ba. To sai Allah ya ce to ai idan ba sani ba, Allah yana shaida da annabcinka, kuma yana shaida da cewa shi ne ya saukan maka da Alkur'ani mai gajiyarwa, sannan kuma kafin shi ya saukar da talifai ma kafin Alkur'ani din. Ya ba da Alkur'ani wanda ya saukar da shi da iliminsa. Da mala'iku su ma suna shaida kan cewa manzon Allah annabin Ubangiji ne.
وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji ya isa mai shaida kan wannan.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Wallahi waɗanda suka kafirce da Allah suka tare mutane gabarin addinin Allah sun ɓata ɓata mai nisa gabarin gaskiya.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Wallahi waɗanda suka kafirce, Allah wato bai kasance ba zai zalunce su da komai ba, sannan ba zai musu gafara ba, sannan kuma ba zai shirye su zuwa wata hanya ta shiriya daga cikin hanyoyinsa na shiriya ba.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Sai dai shirye su zuwa hanyar nan da za ta kai su zuwa jahannama. Amma waɗancan hanyoyin wanda gashi Ubangiji ya bambance cewa akwai hanyoyin da suke kaiwa zuwa shiriya, akwai masu kaiwa zuwa bata. Waɗanda suka zalunci kawukansu, wato suka kafirce da Ubangiji, Allah ya ce lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum tariqan, sannan ba zai shirye su zuwa wata hanya ba, tariqan min al-turuqi, wata hanya daga hanyoyin da suke kaiwa zuwa samun yadda Allah. Sai ya ce illa tariqa jahannama, sai dai hanyar jahannama. A nan ɓaro-ɓaro wannan aya ta nuna mana cewa ashe Allah yana da hanyoyi guda biyu. Akwai hanyoyi wanda suke kaiwa zuwa samun yadda Allah, zuwa aljanna. Akwai kuma hanyoyi wanda suke kaiwa zuwa shiga jahannama, zuwa fushin Ubangiji subhanahu wataala. To waɗannan wato li yaghfira lahum nan wala li yahdihum tariqan, wannan shi ke nuna cewa ashe akwai hanyoyi wanda in aka bi su na kawai zuwa samun yadda Allah, kamar irin hanyoyin da waɗannan bayan Allah da Allah ya danganta mu zuwa gare su suke a kansu, wanda dukkaninsu in aka gaskata a kansu suna kaiwa zuwa samun yardar Ubangiji subhanahu wataala. Ba a san adadin waɗanda sun samu yardar Allah ta kan waɗannan hanyoyi ba, kuma ga hanyoyin ɓatan nan ga sunan burjik ba su da iyaka.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Yin wannan ya kasance sassauƙa ne ga Ubangiji.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Ya ku mutane, manzon Allah ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku ba da gaskiya da shi, shi ya fi alkhairi gare ku.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض.
Idan ku kun kafirce da shi, to ku sani abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani da halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa a gare su.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Ya kuma abuta littafi, waɗanda aka ba su Injila, kada ku yi shishigi a cikin addininku, sannan kada ku danganta wa komai, kada ku danganta komai zuwa Allah sai abin da yake na gaskiya.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Wallahi Annabi Isa dan Maryamu bai kasance ba sai manzo ne shi na Ubangiji.
وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه.
Kalmarsa ce da ya jefa ta zuwa wato Nana Maryamu, sannan wani ran tsarki ne daga gare shi.
فآمنوا بالله.
Ruhun minhu nan da Allah ya faɗa ba yana nufin cewa shi wani ɓangare ne na Ubangiji ba. Ruhun minhu da Allah ya danganta shi zuwa gare shi, wannan tashrifi ne Allah yake masa. Ya ce nasa ne, kamar da zaka ce Annabi sallama na ce masa Abdullahi, bawan Allah, wannan kuma ce ruhun minhu. Dan akwai waɗansu batattun da suke kafa hujja da wannan na daga masu wato bauta wani Allah, suna cewa tunda Allah ya ce Annabi Isa ruhun minhu, dan tsarki da gare su, a kenan wani ɓangare ne na Ubangiji. To Allah wato ta'ala Allahu an zalika. Ubangiji bai taba yin wani abu ya zama juz'i da gare shi ba. Allah la ya tajza'u, baya risantuwa ba kuma ya wato rabuwa. Wannan minhun da Allah ya faɗa, ya faɗa da yin karrama shi ne da kuma girmama shi. Kuma da dama waɗanda Allah ya danganta su zuwa gare su, ya danganta su zuwa gare shi ba dan suna wani ɓangare da gare shi ba. Hatta mu wanda muka samu ba kowa ba, wanda muka ci arzikin annabawan, ina cewa da mu kul ya ibadi, ya ibadi, ya bayina, ya bayina, ya bayina. Kuma Allah ya ce da mu bayinsa. To danganta shi ɗin nan, danganta mu da ya zuwa gare shi, ba yana nufin cewa mu wani ɓangare ne da gare shi ba. A karama mu kawai yake. Eh.
فآمنوا بالله ورسله.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzanninsa.
ولا تقولوا ثلاثة.
Kada ku ce alloli guda uku ne, Allah ɗa, Allah uba, Allah uwa. Kar ku ce haka.
انتهوا خيرا لكم.
Ku hannu gaburan wannan, shi ya fi alkhairi gare ku.
إنما الله إله واحد.
Wallahi Allah da ya dace abota masa Allah ne guda ɗaya.
سبحانه أن يكون له ولد.
Sarki ya tabbatar masa daga a ce yana da ɗa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai daga sai nasa ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili akan wannan.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Annabi Isa Almasihu da mala'iku ababen kusantawa zuwa Allah dukkaninsu ba sa kyamar su kasance bayi ne su ga Ubangiji.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Duka wanda yake kyama ga barin bautar Ubangiji, yake girman kai ga baranta, da sannu Allah zai tattara su zuwa jahannama baki ɗayan sauran lahira.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyakkyawa, da sannu Allah zai cika musu ladaddakin su, ya ƙara musu daga fifikonsa na abin da babu irin da ya gani ba, wani kunne da ya taɓa jin yadda wannan abu yake, bai kuma faɗa cikin tunanin wani mai tunani ba.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Amma waɗanda suka yi kyama cikin bautar Ubangiji sannan suka yi girman kai gabaranta, da sannu Allah zai musu azaba mai raɗaɗi, sannan kuma ba za su samu taimakin da zai hana wannan azabar Allah ɗin gare su ba.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ya ku mutane, lallai hujja ta zo muku daga Ubangijinku, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mun sauka muku da haske bayyananne daga Ubangijinku.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Amma waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah suka kankame da igiyar nan tasa, da sannu zai shigar da su cikin rahamarsa da kuma fifiko daga gare shi, zai shirye da su zuwa tafarkin sama daidaici.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama a cikin lamarin bakarara, wato matar da ta zama ta mutu amma ɗanta ko mahaifinta ba su ne za su gaje ta ba.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
In aka ce mutum ya mutu kuma ba shi da ɗa da zai gaje shi, to shi ake ce masa kalala, ko shi ko mace. Amma idan ya zama yana da ‘yar uwa na daga jihar uwa ko jihar uba, to za a ba su rabin abin da wannan kalala, wannan bakarara ɗin ya bari. Shi kuma zai gaje ta bakarara ɗin a cikin dukkan abin da ta bari, in bai kasance tana da ɗa ba.
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك.
Idan ku ‘yan uwan nan sun kasance su biyu ne ko sama da haka, to suna da wato biyu bisa ukun abin da wannan bakararan ya bari.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
In ku aka ce magadan nan sun zama ‘yan uwa ne maza da mata, to za a yi musu lizzakari, wato a cikin su za a raba musu, amma namiji zai zama yana da misalin rabon mata guda biyu.
يبين الله لكم أن تضلوا.
Ubangiji ne muku bayanin ayoyinsa don kada ku bata.
والله بكل شيء عليم.
Ubangiji masani ne shi da komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku cika da alƙawura wanda ke tsakaninku da Allah da wanda ke tsakaninku da mutane ‘yan uwanku.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلي عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
An halatta muku wato cin dabbobi namansu irin su raƙuma da shanu da tumaki, ku ci bayan kun riga kun yanka su. Sai dai abin da ake karanta muku haramcinsa, to wannan Allah ya haramta muku shi.
إن الله يحكم ما يريد.
Ba kuna masu nufin wato farauta ba, in dai kuna cikin harama da hajji ko umra, to kuma Allah ya haramta muku abin da yake na farauta. Lalle Ubangiji yana hukunta abin da ya ga dama a cikin halattawa da haramtawa.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku halatta alamomin addinin Ubangiji, shine wato abin da yake na dabbobi na yanka da aka gabato da su za a kai su inda za a yanka su. Hakanan wata mai alfarma, kada ku halatta shi da yin yaƙi a cikinsa. Hakanan hadaya, abin da aka koro za a kai shi zuwa gurin hadaya, kada ku bijira da neman ƙwace shi ko kuma yin wani abin da ba daidai ba a ciki. Hakanan abin da yake na rataye, dabbar da aka rataya mata alama da ke nuna cewa ta hadaya ce, kada ku ce za ku ƙwace ta.
Hakanan waɗanda suka taho suka yi nufin ɗakin Allah za su je hajji ko umra, kar ku ce ku tare su ku yaƙe su, kuna masu neman wani abu kaɗan na arzikin duniya.
يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Kada ku tare waɗanda suke neman fifiko daga ubangijinsu kuma suke neman yardarsa suka tafi hajji ko umra zuwa gare shi.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Amma idan kuka warware daga haramar ku da hajji ko umra, in kuna so ku farauta, to wannan ya halatta gare ku, sai ku yi ku farautar. Amma muddin kuna da niyyar hajji ko umra, ya haramta ku yi farauta.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Kada ƙiyayya da ke tsakaninku da mutanen Makka don sun tare ku gabarin shiga ɗakin Allah mai alfarma, kada ya tare ku gabarin kasa yi musu adalci.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Ku yi taimaki junanku akan aikin alkhairi da kuma tsoron Allah.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Amma kada ku taimaki junanku akan sabon Allah da kuma abin da yake na shishigi.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah cikin barin wannan.
إن الله شديد العقاب.
Wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya dace da ita.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
An haramta muku cin naman da dabba da ta mushe ta mutu kafin a yanka ta, da kuma wato cin jini, kada ku sha jini wanda yake fitowa daga cikin dabbobi. An haramta muku cin naman alade da abin da aka kira sunan wani gunki ko sunan wani ba Allah ba sanda aka yanka shi.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Haka nan an haramta muku cin dabbar da aka shaƙe ta, ya zama an shaƙe ta ta mutu saboda shaƙa, da wadda aka doke ta ko da bulala ko da lantarki ko da wani abin duka ta mutu, da kuma wadda ta yi karo da ‘'yar uwarta ta soke ta da ƙaho, wannan suka ya zama shine dalilin mutuwarta, da abin da kuka tarar da zakuka sun ci. Zakuka shine kamar dabba da ke farmaki akan wata, kamar zaki ko kura ko damusa. Abin da ya zama kun je kun tarar sun ci sun rage bayan sun kashe, to kar ku ci. Sai dai fa abin da ya zama in sun kama din sun sake shi, kun tara akwai ragowar ya tare da shi, kuma ana tunanin idan aka bar shi zai iya rayuwa, to wannan sai ku ƙara shi yanka shi sannan sai ku ci. Haka kuma an haramta muku cin abin da aka yanka sanda aka ambaci sunan gunki. Annusubu jam'u nasabin, jami'i na gunki, ana kiranta wato nusub saboda wato kamar kafafu, saboda kafa su da ake yakar shi ake ci musu kafafu, su ne gumaka ɗin kenan. Haka nan an haramta muku ku dinga neman sa'a ko neman rantsuwa ko neman tabbatar da hukunci ta hanyar amfani da kyamare. A jefa wanda za a jefa da akwai mai la, akwai mai na'am. Aka jefa wanda yake mai na'am da la, sai aka zaro sai nuna cewa la, to zama dukkanin abin da za a yi komai kyansa, in dai kyamarar nan ya fito da cewa an nuna la, ba za a aikata wannan aikin alkhairin ba. Da Allah ya hana ku yin wannan abu. In kuma ya fito da na'am, to komai sharrin abin da za a yi sai an aikata shi. Allah dai ya hana wannan.
ذلكم فسق.
Duk wannan fasikanci ne, fita ne daga da'ar Allah.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
A yau ne waɗanda suka kafirce suka ɗebe haso daga addinin ku sun tabbatar ba za ku koma zuwa kafirci ba. Don haka kada ku ji tsoron su, ni kaɗai za ku tsorata, in ji Allah.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce a yau ne na cika addinin ku gare ku, a yau ne na cika ni'imar ku a gare ku. Wato kun shigo Makka kuna amintattu, kun yi ƙarfin da babu wanda zai tare ku yi muku ta barazana. Musulunci ya yi ƙarfin da kuma sai dai a ji tsoronsa ba dai tsoron wani ba. To shine wato wannan aya ta sauka a ranar Arfa bayan sallar la'asar. Allah ya nemi musulunci wato kirari, ina taya musulmi munna na cewa duk abin da yake so ya sauka na shari'a ya gama sauka. An rufe magana saukar wahayi. Wasu sahabbai suka yi ta munna, suna ganin kamar wato farin ciki ne da hauka tare da su. Shi kuma sai na Umar sai ya zama yana ta kuka. Wasu na kukan na dariyar munna da farin ciki, shi kuma yana kuka na damuwa da halin da ya samu kansa a ciki. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, Umar, ya kake kuka ga wasu kuma suna munna? Ce ya Rasulullahi, wato kukan suna munna da cewa an ce wahayi ya gama sauka. Ni kuma abin da ya zo cikin tunanina, na gamsu da cewa Kenan wannan lamari ya gama cika. Saboda haka duk abin da aka ce ya gama cika, to kuma zai fara warwarewa kenan. Misali kamar wata ne, daga sanda kana kallon sa, kana kallon sa, yana karuwa, yana karuwa, aka ce ya kai daren cikarsa, to kuma in ka bi shi hankali daga ya fara warwarewa. Saboda haka yanzu wannan addini namu, abin da wannan aya take faɗa mana, irin wannan cikar da yayi ba zai ƙara irin ta ba, zai kuma warwarewa a hankali, a hankali, a hankali, har a koma lokacin da Allah ke cewa inna hadha dina ba da ghariban wa sai yaudu ghariban kama ba da. Wannan lamarin ya faro yana bako, har kuma zai zama ɗan gari, ya cika, ya zama ya kai ƙarfin da ya kai, ya ce kuma ana nan, ana nan, zai kuma ya zama bako kamar da ya fara yana bako. To abin da nake tunanin zai faru kenan. Manzo Allah ya ce sadaqta.
ورضيت لكم الإسلام دينا.
A yau ne na zaɓa muku addini zama shine addini tabbatacce a gare ku.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Wanda duk aka buƙatar da shi zuwa cin abin da Allah ya haramta na daga mushen nan, ko abin da aka yanka da sunan gunki, ko abin da aka makure dai kamar da aka faɗa a baya, ya zama larura ta sa ya ci, ba yana mai karkata zuwa laifi ba, a'a, yunwa ce za ta halaka shi, na haka sai ya ci. Ko aka nuna masa tsinin mashi, aka ce ko ya ci ko a kashe shi, ko bindiga, ko ya ci ko a harbe shi, ya ci, to Allah ya mai gafara ne gare shi, mai jin ne a gare shi akan haka.
يسألونك ماذا أحل لهم.
Suna tambayan ka menene abin da aka halatta musu ya sallallahu alaihi wa sallam.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
Ce ne musu an halatta muku cin daɗaɗa da abin da ya zama wato kun sanar da wato dabbobi wanda ake koya musu farauta, kun koya musu farautar, to in sun je sun kamo, Allah ya halatta muku, ko da sun kashe, in dai sun yi farautar sai ku ci.
تعلمونهن مما علمكم الله.
Waɗanda za ku dinga koya musu abin da Allah ya sanar da ku na ilimin yadda ake kiwo, idan kun koya musu in sun iya, don sun kamo ko sun kashe kuma sai a ci.
فكلوا مما أمسكن عليكم.
Sai ku ci daga abin da ya zama sun je sun kamo muku.
واذكروا اسم الله عليه.
Amma sai ku ambaci sunan Allah sanda za ku harba kibiyar da za ku yi farautar da ita, ko za ku cuna wannan kare. Su waɗannan wato ya zo a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin yadda za a gane cewa an koya wa dabba mai farauta, an koya mata farauta kuma ta iya. Ta ake gane sun iya? Kare ne za a koya masa, a cuna shi, ya je ya kamo abin da ake so ya kamo, ya je ya kawo shi lafiya ƙalau. In har ta kai ga cewa an koya masa ya gane cewa zai je ya kamo, ya kawo sau ɗaya lafiya ƙalau, ya kuma kamowa sau biyu lafiya ƙalau bai kashe ba, ya kuma kamowa sau uku lafiya ƙalau bai kashe ba, to daga nan ya iya kenan. To idan ya kamo bayan nan kuma ko da ya kashe, shikenan sai a ci. Haka kuma shahu ma ina farautar tsuntsaye. Har yanzu idan mutum ya je Emirates ɗin nan, Emirat irin su Dubai, su Abu Dhabi ɗin nan, har yanzu waɗannan al'adar farauta da dabbobi da tsuntsaye suna yi. A sa shaho ya kamo abin da ake so je ya kamo ya kawo. To in sun kamo abin in dai ci za a yi, sanda za a tuna su a ce bismillah. To da an yi bismillah nan, in sun je sun kamo ko da sun kashe, in dai sun iya, shikenan sai a ci.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Ubangiji.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
A yau ne ake halatta abinci a gare ku, abincin wanda shi ma waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, kuma abincin ku halal ne a gare su.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Haka nan an halatta muku auren katangantattu na muminai waɗanda suke kamammu, na daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, an halatta muku ku aure su. In dai kun ba su abin da yake na sadakan nan nasu, kuna masu auren su, ba kuna masu bayyanawa da zina tare da su ba, ko kuma kuna yin abin da yake na kwartanci tare da su.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله.
Duka wanda ya kafirce da imani, wato ya ridda bayan imaninsa, wannan aikinsa gaba ɗaya Allah ya lalata shi.
وهو في الآخرة من الخاسرين.
Kuma shi a lahira yana cikin taɓaɓɓu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, in kun tashi zuwa sallah, to sai ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa abin da yake na idan hannun nan naku, sannan ku yi shafa akan kawukan nan naku.
وأرجلكم إلى الكعبين.
Sannan ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawunku.
وامسحوا نعم، إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Na'am.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Amma idan ku kasance ma abota janaba, to sai ku yi wanka kafin sallah.
وإن كنتم مرضى أو على سفر لو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Idan ko kun kasance marasa lafiya, rashin lafiyar da wato yin amfani da ruwa zai sa ya daɗa ya ƙara yawaita, ko ya zama kuna halin tafiya amma ba ku sami ruwan da za ku yi tsarkin bawali ko gayaɗi ba, ko ya zama kun kusanci iyalan nan naku amma ba ku da ruwan da za ku yi wanka, to sai ku nufi fuskar ƙasa mai tsarki wadda za ku yi taimama kenan, sai ku shafi fuskokinku da kuma hannayenku daga wannan bugu da kuka yi na farko da bugu na biyu.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج.
Allah baya nufin takura gare ku, shi yasa bai takura ku akan cewa lallai sai kun yi wanka a kowane hali, ko kuna da larura ko kuna da larura ba.
ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Sai dai yana nufin tsarkake ku daga dukkanin zunubai da karrai don ya cika niman nan ta a gare ku, kuma don ku gode wa ni'imominsa.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Ku tuna niman nan da Allah ya gare ku da musulunci da alƙawarin da ya ɗauka a gare ku, shine ba da gaskiya da shi, lokacin da kuke cewa mun ji abin da ka faɗa mana, mun yi biyayya gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
واتقوا الله.
Sannan ku ji tsoron Ubangiji a cikin ware wannan alƙawari naku.
إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku zamo masu tsayewa da shaida da adalci saboda Allah.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Kada ƙiyayyar da ke tsakaninku da wasu mutane ta ɗauke ku ta hana ku yin adalci.
اعدلوا.
Lalle ku yi adalci tsakanin masoyinku da maƙiyanku da musulmi da kafiri.
هو أقرب للتقوى.
Yin wannan shi yafi daidai zuwa samun tsoron Allah.
واتقوا الله.
Sannan ku ji tsoron Ubangiji.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa kuma zai saka muku.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah ya alƙawartawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata aiki kyakkyawa, ya yi musu alƙawari na aljanna.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Sannan gafara da lada mai girma na aljanna ya tabbata a gare su.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka karyata sannan waɗanda suka kafirce sannan suka karyata da ayoyinmu, waɗannan su ne ‘yan wutar jahimu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tuna ni'imar nan da Allah ya gare ku lokacin da wani yanki na Qurayshawa ya nufi ya karkato zuwa gare ku, ya kama ku, ya muku kisan gilla, ya karkashe ku. Allah sai ya kame hannunsu ga baranku.
واتقوا الله.
Sannan ku ji tsoron Ubangiji.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai muminai su dogara ga Allah.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Wallahi Allah ya riƙe alƙawarin banu Isra'ila, sannan muka aiko naƙibai mataimaka kenan guda 12 daga cikinsu.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم.
Allah ya ce ina nan tare da ku da taimako da nasara, wallahi idan kun tsaye da sallah da haƙoƙinta, kun ba da zakka, kun ba da gaskiya da manzanni na, sannan kun girmama su.
وأقرضتم الله قرضا حسنا.
Kun ranta wa Allah kyakkyawar rance, shine kun ciyar don taimakon addininsa.
لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi zan kankare miyagun ayyukanku, zan shigar da ku aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Wanda da ya kafirce bayan wannan alƙawari da ya ɗauka, wallahi ya ɓata ɓata mai nisa ga barin gaskiya.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
To saboda ware wasu wani alkawari ne ya samu ka nisanta su gabarin rahamar Ubangiji.
نعم، وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Muka sanya zukatansu busassu gabarin karɓar imani, suna musanya abin da aka ba su a cikin Attaura, suna canja shi gabarin guraben nan nasa, suna barin rabo mai yawa daga cikinsa.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ba za ka gushe ba kana tsinkaye zuwa ha'inci sai kaɗan daga cikin su.
فاعف عنهم.
Don haka sai ka afuwa gare su, ya sallallahu alaihi wasallama, ka rangwame gare su.
واصفح. إن الله يحب المحسنين.
Wallahi Allah yana son masu kyautatawa.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Daga cikin waɗanda suke cewa su nasarawa ne, muka riƙe alƙawarinsu akan ba da gaskiya da Ubangiji, amma sai suka bar rabo mai yawa daga abin da ake musu wa'azi da shi na Injila da daga imani da kuma da waninsa, sannan suka ware wannan alƙawari nasu. To a sakamakon wannan sai muka cuna ƙiyayya tsakaninsu da gaba har tashin alƙiyama.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Kuma da sannan Allah zai ba su labarin abin da suke aikatawa mummuna a duniya.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Ya ku Yahudu da Nasara, wallahi manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo muku, ina bayyana muku yawanci daga abin da kuke ɓoyewa a cikin Attaura da Injila kamar ayar rajmu da waninta. Sannan yana afuwa ga wasu abubuwan da kuke aikatawa miyagu, baya tona muku asiri.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Wallahi haske da littafi bayananne ya zo muku daga Allah.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Allah yana shiryar da wanda ya bi yardarsa ya zuwa tabarkan tsira.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Yana fitar da su daga dukkan kafirci zuwa hasken imani da izininsa.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Yana shirye da su zuwa tafarkin sama daidaici.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wallahi duk wanda suka ce Annabi Isa Almasihu shine Allah, waɗannan Allah ya ce kafirai ne, sun kafirta.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke cewa Annabi Isa Almasihu dan Allah ne, to ka tambaye su, ka gaya musu, yanzu idan Ubangiji ya ga damar cewa ya halakar da Annabi Isa Almasihu din da mahaifiyarsa na Maryamu, in ya ga damar zai halakar da su, ya ma halakar da duk wanda ke doron ƙasa baki ɗaya, wa ya isa hana Ubangiji? Ashe ku duk wanda Allah zai halakar da shi sanda ya ga dama, ba yadda zai hana Allah ya halakar da shi, to bai cancanta ya zama Ubangiji ba. Wanda ya fi ƙarfin wani halakar da shi shine Allah subhanahu wataala.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء.
Mulkin samai daga sai da abin da ke tsakanin su dukkan Allah ne, yana halittar abin da ya ga dama daga bayinsa.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Yahudawa da Nasarawa suka dinga cewa wai su ne wai su ‘ya'ya ne ga Allah, kuma su ne masoya Allah, su kaɗai ne Allah yake takama da su wanda Allah ba zai musu azaba ba.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم.
To sai ne idan haka ne abin da kuke faɗa, me yasa Allah yake muku azaba saboda zunuban nan naku?
بل أنتم بشر ممن خلق.
Allah ya ce bar wannan zance, ku maƙaryata ne. Bari dai ku mutane ne daga irin jimlar abin da Allah ya halitta, kuma kafin kuma ya waɗansu mutanen kafin ku.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Allah yana gafara ga wanda ya so daga halittarsa, yana azaba wanda ya ga dama daga cikin su.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Duk mulkin samai da ƙasa ya tabbata ga Allah da abin da yake tsakanin samai da ƙasan nan.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ya kuma abota littafi, manzanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo muku yana mai bayyana muku wato shari'a ta addini a daidai lokacin da ya zama manzanni sun yanke gaba da zuwa halittu.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan maganar an ce bai kasance akwai tsakaninsa da wani annabi ba sai Annabi Isa, shi kaɗai ne tsakaninsu. Tsakaninsu kuma an ce an sami shekara 560. A wata magana kuma an ce akwai annabawa guda uku daga Banu Isra'ila wanda aka yi su kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai guda ɗaya daga wato ƙabilar Himyaru wanda ke ƙasar Yaman. Saboda haka a bisa wannan zance, wato bayan Annabi Isa an yi annabawa guda huɗu kenan, sannan manzon Allah alaihi salatu wasallam shi ne kuma cikamakon annabawa, wanda kuma daga shi ba za a sake wani ba.
أم تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Allah ya aiko muku manzanni su zo su kira ku zuwa kaɗai tashi da kuma gaskata shi. Dan me? Dan kada alƙiyama ta yi ita san ma zai muku azaba, ku ci ai Ubangiji wani manzo ko mai gargaɗi baka aiko shi ya zo mana ba, saboda haka mu san ka ba. Saboda haka Allah ya yanke hanzarin kowa.
فقد جاءكم بشير ونذير.
To lallai yanzu ga mai albashir shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai gargaɗi kuma ya zo muku.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji mai iko ne shi kan komai.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Allahumma salli ala alaihi wasallam. Ka ambata ya sallallahu alaihi wasallama lokacin da annan Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, mutum da ni'imar da Ubangiji ya a gare ku yayin da ya sanya wato daga cikin ku ya sanya sarakuna ma'abota masu hidima da yawa, sannan kuma wato ya sanya annabawa daga cikin ku.
وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Ya ba ku abin da bai baiwa wasu wani ɗaya daga cikin talikai irin abin da ya ba ku ba, ya ku banu Isra'ila. Sai ku gode wa Allah kan wannan.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Ya ku mutane na, ku shiga ƙasa a matsarkakewa wadda Allah ya wajabta ta gare ku.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسئين.
Kar ku juya kan diga ku sai ku koma kuma kuna taɓaɓɓu a cikin aikin ku.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Sai suka ce, ya Musa, wannan gari da kake cewa mu shiga cikinsa akwai mutane fa masu tsananin ƙarfi, masu girma zangan zangan da su, ga tsawon girma kuma ga kuma ƙarfin jiki. Saboda haka suna jin tsoron shiga wannan gari.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Suka ce da Annabi Musa ba za su shiga wannan gari ba sai waɗannan manyan zanga-zangan ɗin mutane sai sun fita daga cikin wannan garin.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Suka ce to sai sun fita daga cikin wannan gari sannan su kuma za su shiga.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Annabi Musa ya ce da mutanensa su yi wannan gari a je a yi waɗannan mutane, suka ce ba za su shiga ba. To a nan sai zama akwai mutane guda biyu, su ne Yushau da Kalau, waɗanda suna jin tsoron saba umarnin Allah. Suka ce to shikenan su za su shiga. Suna daga cikin waɗanda wato suka zama mataimakan Annabi Musa. Kuma Allah ya nuna musu sun ga yadda waɗannan mutane suke da girman jikin nasu da wannan ƙarfin nasu, amma da suka zo su gaya mutane cewa ga irin yadda suka nasu ba su tona wani asirin.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Suka ce da junansu, ku shiga wannan gari da Annabi Musa ya ba mu umarni mu shiga. In mun shiga, in kun shiga za ku yi nasara a kansu kawai, ga wato gangan jikin shi amma ba su da ƙarfin himma, ba su da ƙarfin jiki.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ku dogara ga Allah idan kun kasance mu'minai.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا.
Suka ce ai su sun riga sun yi shawara. Suka ce ya Musa, suna tabbatar masa da cewa su ne ba za su shiga wannan gari ba har abada inda waɗannan manya-manyan mutane suna ciki. Saboda haka shi Annabi Musa ya tafi da shi da ɗan uwansa Annabi Harun su je su yaƙe su.
إنا هاهنا قاعدون.
Su suna nan suna jiran su, amma su ba za su shiga ba.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي.
Annabi Musa ya ce wa Ubangiji, kana gani Ni ba na mallaka kowa sai dai raina ni kadai da kuma ɗan uwana Annabi Harun.
وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Amma sai Ubangiji sai ke hukunci tsakanin mu tsakanin mutane fasikai, domin waɗannan mutane da ke kamata su taimaka mu sun ce ba za su yi tare da ni ba.
قال فإنها محرمة عليهم.
Allah ya ce shi kenan, inda haka suka yi, to Allah ya haramta musu, ba za su iya shiga wannan garin har abada.
40 سنة يتيهون في الأرض.
Allah ya ce zan musu hukunci da za su dinga tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai sun shekara 40 suna dindin su a doron ƙasa. Za su dinga tafiya tun hudowar rana, suna tafiya, suna tafiya, sai magariba ta yi, sun ci milagilai da yawa, sun kwanta sun yi bacci, idan safiya ta sai su masa inda suka fara tafiya. Allah ya dinga musu. Suka dinga tafiya a wannan daji na ɗimuwa saboda tsananin rana da wahalar tafiya, duk sun wato gaba ɗaya Allah sai ruwa ita. To da haka duk sun mutu a wannan tafiya. Babu wanda wato yawan a ciki sai wato wanda bai kai shekara 20 ba sannan ya fara wannan tafiya.
فلا تأس على القوم الفاسقين.
An ce shi ma Annabi Musa din da Annabi Harunu a cikin wannan daji Allah ya kawo su. Allah ya ce karke bakin ciki akan mutane kafirai bisa abin da ya same su.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Shi ne Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da ya ga alamar gabatowar ajalinsa, domin dama duk annabi idan ajalinsa ya gabato Allah yana sanar da shi. Annabawa ne kaɗai suka san wannan. In ajalinsu ya kusanto Allah zai magana da su. Ya ba wa na annabi na wani, to ga ajalin ka yayi. Yau kwanakin ka sun kare. Amma ina baka zaɓin in kana son ƙara ma kwanaki sai ƙara ma. In da duka ke so. Da aka yi masa wannan sai ce shi ba ya buƙatar haka. Abin da yake roƙa dai yana yin wasiya da cewa mutanensa in ya rasu a cikin wannan daji na ɗimuwa ina so su shigar da shi Baitul Maqdis a matsayi ciki inda sauran annabawa suke, su annabi Ibrahimu duk suna, su Annabi Yusuf duk suna. Yace shi ma a kai shi wannan gurin abin da ya shaci. Kuma kabarin sai yana nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam a wani guri wanda yake da wato sama da akwantin da bai yi a kusa da inda kabarin nasa yake. Ya zaɓi a kai shi wannan guri saboda neman albarkacin annabawa waɗanda suke a cikin wannan gurin kafin shi. Wanda wannan shi ne abin da yake nuna cewa ashe su kansu annabawa suna neman albarkacin junansu. Domin in ba haka ba me yasa Annabi Musa ne ce a kai shi cikin Baitul Maqdis? Yana so a je a kai shi kusa da inda ƴan uwansa annabawa suke. Sai na Ibrahim alaihi salatu wasalam da kuma danginsu duk ƙara samun albarkacin su. Wannan shi ne abin da aka ga da dama daga bayan Allah suke kwaikwayo irin wannan neman albarka. Sai ka ji wani wali ya ce idan ajalin sa ya kai shi makabarta kaza, akwai wani a gurin, akwai wani a gurin, akwai wani a gurin. Neman albarkacin sa ake. To shi sa yake haka. Annabi Musa an kwantar da shi a wani gurin da aka kwantar da shi. Kuma akwai karamomi da Allah yake bashi. Har yanzu in ka je wato wannan guri da aka binne shi a cikin wurin, idan da mutum zai kintaci satin da wato Annabi Musa ya rasu a ciki, tsawon kwana 7 ɗin nan, in aka je a cikin garin, in ka ɗauki duwatsu guda biyu in ka buga su sai wuta ta tashi. Kuma kabarin nasa an masa irin abin da ake sa tara nan da ake rufewa mai kamar wani murabba'in abu haka, a kawo yanki a lulluɓe da ake wa manyan abuta. To idan mutum ya je a waɗannan kwanaki zai ga wani abu yana tashi, wani haske kamar irin yadda aka san wato talabijin irin ta da, idan aka cire wato channel ɗin za ta wani yam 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 haka. To haka kabarin Annabi Musa yake a tsawon kwana 7 a wannan lokaci, tun daga sanda Allah ya karɓi shi zuwa yau ana gano wannan babban mamaki a kabarin nasa. Eh, Allah ya sa mun taɓa samun albarkar ziyartar wannan guri. Malam ya je wato maraka shi wurin, to yana zuwa sai ya tarar da suna shirin za su sallar magriba. Har an zo an yi saho, ba mu san bai limamin ya gani ba, da ya juyo haka ya ga a cikin mamu sai ya gano shi, sai ce zo ka shi ke mana jami'in sallah. Ba shi ne limamin gurin ba, wace zo ka shi ke mana jami'in sallah. Eh, to gurin yana nan ana zuwa ana ganin wannan ayoyi na Ubangiji. Sai dai wannan bala'in da muka samu kanmu a ciki yau na musibar Yahudawa yanzu sun hana zuwa wannan gurin.
In mutum zai je kuma yana cikin ɗarɗar, saboda a kowane lokaci ana iya kashe mutane a gurin. Allah ya kwato mana Baitul Maqdis.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, labarta musu labarin ƴaƴan Annabi Adamu, shine Habilu da Kabilu. Ka labarta musu da gaskiya a lokacin da su biyan nan suka gabatar da abin da yake na neman kusanci zuwa Allah, shine wato rago wanda Habilu ya bayar da kuma hatsi wanda Kabilu ya bayar. Allah sai ya karɓa daga ɗayansu, shine ya karɓi ragon Habilu, amma bai karɓi wannan hatsi na Kabilu ba. Aka sako da wuta, far wuta ta ƙone wannan rago wanda Habilu ya bayar, tunda Allah ya karɓi wannan hidima tasa.
قال لأقتلنك.
Shikenan, saboda wannan abin da ya faru sai ya kulle hasada tsakaninsa da ɗan uwansa, sai ya alƙawarin sai ya kashe shi.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Sai ya kulle wannan mugun nufi a ransa har sai da Annabi Adam ya tafi aikin hajji, sannan sai ya kashe shi. To sai a san da ya gaya musu haka, cika ya dama aikin ma'abuta tsoron Allah, Allah yake karɓa. Ashe kenan kai baka daga cikin ma'abuta tsoron Ubangiji.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Habilu ya ce da ɗan uwansa Kabilu, in har kai za ka iya miƙa hannunka don ka kashe ni, to ni ba zan miƙa hannuna don in kashe ka ba.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce wallahi ni ina tsoron Ubangiji mahalicin talikai.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Ya ce lallai ni ina nufin in bakka ka koma da laifinka, wato da kai tsakaninka da Allah, da kuma laifina da ka ɗauka na kisa na, in kai haka kuma shikenan sai ka zama daga 'yan wuta.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan kuma shi ne sakamakon masu zaluntar kawo kansu.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
To sai ran ƙabila ta hatta ta kwatanta masa ya kashe ɗan uwansa, sai ya kashe shi. Ko sai gashi ya waye gari yana cin masu nadama, ya kashe shi amma ya rasa yadda zai da gawarsa, dan saboda shi ne farkon matacce a doron ƙasa, a kansa aka fara ganin mutum ya mutu.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Ya ɗauke shi ya yi waje da shi, ya dawo cikin gida da shi, ya raɓe raɓe da shi, ya yi can da shi, ya can da shi, ya rasa yadda zai da shi. To a wannan hali Allah sai ya aiko masa hankaka, wanda shi kuma ya zo yana ɗauke da mushen ɗan uwansa, sai ya zo gabansa yana caccaka ƙasa da bakinsa, yana tile abin da yake na ƙasar da ƙafafuwansa, sai ya rami babba, sai ya jawo ɗan wannan nasa da bakinsa ya sa shi a cikin rami, sai ya kawo ƙasa sai ya rufe. To sai ya koya masa da yadda zai yi ya binne wato gawa ɗan uwansa.
قال يا ويلتي أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Ya ce ya kai cansa, ya aka yi gajiya da ya kasance misalin kamar wannan hankaka, ya yi yadda zai yi ya ga ya suke ce da ɗan uwansa.
فأصبح من النادمين.
Kawai ya gari yana cin masu nadama, ya yi abin kuma abin ya zo ya dame shi.
من أجل ذلك
To saboda wannan abin da ya faru ne tsakanin Habila da Kabila,
كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Muka rubuta musu cewa dukkanin wato wanda ya kashe rai guda ɗaya ba da haƙi ba, to wannan ko kuma ya ɓanna a doron ƙasa da kashe wani ko ya kafirci ko ya aikata abin da yake na sabon Allah, to kuma fa ya kashe rai ne baki ɗaya. Wanda kuma ya raya rai, ma'ana ya janye kansa gabaran kashe ta, to kuma ya raya mutane ne baki ɗaya.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Wallahi manzanninmu sun zo wa Banu Isra'ila da hujjoji bayanannu, sannan yawanci daga cikinsu bayan abin da sai gani ɗin nan masu ɓanna ne a doron ƙasa da kafirci da kuma kisa da riba cewa.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا من يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Wannan ta sauka a sanda wasu mutane da ake kiransu Banu Urana suka zo Madina suna fama da rashin lafiya. Suka kawo kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce to su fita waje Madina akwai raƙuma.
Na wato na sadaka da ake kawowa a hannun wato wanda yake makiyayinsa, wanda ake kiransa Isarun Nubi, su je su gaya masa cewa shi ne ya aiko su, ya ba su dama su sha wannan nono da fitsarin waɗannan raƙuma nasa. Saboda haka ya ba su dama suka sha, suna sha Allah ya ba su lafiya, suka warke tangaran. To fa suna yin haka suna samun wannan alherin da Allah ya ba su, sai suka kashe wannan makiyayi na wajen Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka kore waɗannan raƙuma suka tafi da su gaba. To shine Allah ya saukar da wannan aya cewa kuma sannan suka yi ridda, ga ridda, ga kisan kai, ga sata. To shine Allah ya saukar da wannan. To lallai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suke tafiya da ɓanna a bayan ƙasa, shine a karkashe su ko kuma a tsitsiyare su ko kuma a wato yanke hannayensu da ƙafafun suna ababen sassaɓawa, hannun dama da ƙafar hagu ko kuma ƙafar hagu da hannun dama.
أو ينفوا من الأرض.
Ko kuma a kore su daga doron ƙasa baki ɗaya.
ذلك لهم خزي في الدنيا.
To wannan kunyata ce gare su a cikin duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su a ranar lahira.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Sai dai waɗanda ya zama sun tuba, sun yi abin da yake sun ka tobarar da suka yi tsakaninsu, sun shiga haƙƙin waɗansu, amma sun tuba wato kafin ku kama su musu haddi. To waɗannan kuma za ji Allah bai ce fala ta hudduhu ba. Mai Ubangiji yake cewa?
فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Ku sani Allah mai gafara ne mai rahama ne ga bayansa, amma bai ce fala ta hudduhum ba, bai ce kada ku musu haddi ba. Abinda wanda yake nunawa, idan mutum ya je ya kisan kai ko ya je ya kashe abin wani, ya ci haƙƙin wani, to duk tubansa ba za a fasa kashe shi ba. Haƙƙin da yake haƙƙi tsakanin mutum da Allah shine Allah yake gafartawa. In aka yi mutum abin da yake tsakaninsa da Allah, in ya tuba shikenan, in Ubangiji ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama ya kama shi. Amma mutum ya je ya kashe wani ko ya ƙwace abin wani, to tuba ba zai masa maganin wannan ba, sai a masa haddi. Saboda haka a nan Allah bai ce in mutum ya abin kuma ya tuba kafin a kama shi, Allah bai ce a ƙyale shi ba. Sai ce Allah mai gafara ne mai rahama ne ga bayansa, amma bai ce kada a yi masa haddi ba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah sannan ku nemi tsanantuwa zuwa gare shi.
وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ku yi jihadi don taimakon addinin Allah don ku samu rabauta.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم.
Wallahi waɗanda suka kafirce, da dai abin da ke doron ƙasa ga baki ɗayansa nasu ne da ninkinsa ma, wato akan shi abin da suke da shi ɗin, inda za su yi miƙa su fanshi kansu daga azabar Allah a ran alkiyama, Allah ya ce ba zai karɓi wannan fansa ba daga gare su.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
Suna nufin su fita daga ƙasa, daga cikin wuta, su ba za su fitar ba daga cikinta.
ولهم عذاب مقيم.
Azaba da umammiya ta tabbata a gare su.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Da ɓarawo da ɓarauniya sai ku yanke hannayensu. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanda Alqur'ani ya ce ga hukuncin ɓarawo da ɓarauniya, ya ce a yanke hannaye. To a nan kuma sunna ita take aikinta, ta bayyana cewa inda za a yanke ɗin nan shine mifsalul qadami, wato abin nan gabar farko ta hannu. Idan mutumin da ya sata ya saci abin da ya kai rubu'in dinare, wato ya kai haka ko abin da yake sama da haka, to shine za a yanke masa hannu, mababbar hannu na dama na farko. In ya sake kuma sai a yanke kafarsa wato ta hagu. To haka za a yi. Sannan bayan haka in ya ƙara kuma sai dai a ringa mai ta'aziri, a je ko a ɗaure shi ko a masa bulala ko a masa wani abu kuma bayan haka. Wannan Allah ya ce a masa haka dan sakamako na abin da ya aikata daban kashi daga Ubangiji akan abin da ya yi.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Wanda ya tuba bayan zaluncinsa sannan ya gyara aikinsa, lalle Allah mai karɓan tuba ne gare shi.
إن الله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
Ai ka san Allah ne wanda yake mulkin sa mai daga sai ya tabbata a gare shi, Yana azaba ga wanda ya so, yana gafara ga wanda ya so daga bayinsa.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
Ya wannan annabi mai girma, kada waɗanda suke garajen faɗawa cikin kafirci su bakanta maka, su ne waɗanda suke cewa sun ba da gaskiya da bakunansu, amma zukatansu su ba da gaskiya da Allah ba.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب.
Daga Yahudawa akwai masu yawan sauraro ƙarya.
سماعون لقوم آخرين لم ياتوك.
Masu yawan sauraron ƙarya ne, masu yawan sauraro ne ga waɗansu mutane daban da ba su zo muku ba.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا.
Suna musanya maganganun da suke cikin Attaura ga biran gurabansu na asali, suna cewa idan an ba ku wannan ku karɓa, idan ba a ba ku ba kuma kar ku yarda.
ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.
Wanda Allah yake nufin batar da shi ba za ka mallaki wani abu na shiryarwa gare shi ba.
أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم.
Waɗannan ne waɗanda Allah bai nufi tsarkake zukatansu daga shirka ba.
لهم في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare su a duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su a lahira.
سماعون للكذب أكالون للسحت.
Su masu yawan sauraron ƙarya ne, masu yawan cin rashawa ne.
فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم.
In sun zo maka ya sallallahu alaihi wasallama da ƙara, ka yi hukunci tsakaninsu ko kuma ka rabu da su.
وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا.
Amma idan sun bijire gabaran ku, to ba za su cutar da kai da komai ba.
وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط.
Idan za ka yi hukunci tsakaninsu ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi hukunci da gaskiya.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci cikin hukuncinsu.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك.
Ya dan me za su dinga hukunta ka bayan ga Attaura nan a cikinta akwai hukuncin Allah a cikinta kuma tana hannunsu, sannan kuma idan kai musu hukunci da abin da ke cikinta sai su dinga ba da baya gabarin wannan bayan haka.
وما أولئك بالمؤمنين.
Wallahi masu aikata wannan ba muminai ba ne.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Lalle mu ne muka saukar da Attaura, in ji Allah, akwai shirya cikinta, akwai haske cikinta.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس وخشون.
Annabawan Banu Isra'ila su ne suke yin hukunci da ita, su suke hukunci da abin da yake cikin Attauran nan daga waɗannan da suka zama Yahudawa da wanda suke cewa su malamai ne na daga Yahudawa da kuma masana daga cikinsu.
نعم. وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس وخشون.
Sun kasance masu shaida akan wannan, sannan kada ku tsoron kowa, ni kaɗai za ku tsorata, in ji Ubangiji.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Kar ku sai amfani kankani da ayoyi na kuma sanya su, in ji Ubangiji.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Duka waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to waɗannan su ne ainihin kafirai.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Sannan mun rubuta musu a cikinta cewa, wato mun rubuta musu a cikin Attaura cewa ana kashe rai in ta kashe rai ‘yar uwarta, sannan kuma ana wato kwakule ido in ta kwakule na ‘yar uwarta, ana yanke hanci idan ya yanke na ɗan uwansa, ana yanke kunne idan ya yanke na ɗan uwansa, ana balle haƙori idan ya balle na ɗan uwansa, sannan sauran kuma miki da ake yi wannan kuma ana kisasi a kansa.
فمن تصدق به فهو كفارة له.
Duka wanda ya sadaka da wannan abin da aka yi masa, aka cire masa ido ice ya yafi, ya bar, ya yafi, ya afuwa, ko aka balle masa haƙori ce ya yafi, ya afuwa, to wannan kafara ne a gare shi.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Duk waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba cikin kisasi da waninsa, waɗannan su ne ainihin azzalimai.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Muka biyar da a bisa guraben nasu, muka dinga biyar da annabawa, sannan muka dinga biyar da Annabi Isa dan Maryamu wanda yake mai gaskatawa ga abin da ke gabansa na daga Taura.
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور.
Muka ba shi Injila wanda akwai haske da shiriya a cikinsa.
ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Mai gaskatawa ne ga abin da ke gaban sana'ar Taura, sannan shiriya ne shi wa'azi da shi ga masu tsoron Allah.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Ma'abota Injila su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinta.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Duk waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne ainihin fasikai.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Mun saukar ya sallallahu alaihi wa sallama, mun saukar maka da Alƙur'ani da gaskiya, mai gaskatawa ne ga abin da ke gabansa, sannan kuma shi mai shaida ne a gare shi.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Ka yi hukunci ya sallallahu alaihi wa sallama tsakaninsu da gaskiya da abin da Allah ya saukar maka na Alƙur'ani, kada ka daka can san zuciyar nan taso.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Kowanne daga cikin kuma sanya masa shari'a da tafarki da yake tafiya cikinsa.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Inda Allah ya ga dama da sai ya tara ku akan shari'a guda ɗaya.
ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات.
Sai dai ya sanya ku daban-daban dan ya jarabe ku cikin abin da ya baku na daga lamarin shari'a da addini, sai ku yi rige zuwa ayyukan nan na alkhairi.
إلى الله مرجعكم جميعا جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Makomako ta tabbata zuwa Allah ranar alkiyama, a ran nan zai bayyana muku da abin da kuke saɓani a cikin sa na lamarin addini.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai hukunci tsakaninsu, kada ka bi soye-soyen zukatan nan nasu, sannan kai taka tsantsan kada su bashe ka gabarin abin da Allah ya saukan maka na gaskiya.
إن تولوا فاعلم ما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم.
In sun ba da baya gabarin wannan, ku sani dai Allah dai yana nufin ne ya kama su da shashin abin da suka aikata na zunuban nan nasu.
إن كثيرا من الناس لفاسقون.
Wallahi yawanci daga mutane masu saba wa Allah ne.
أفحكم الجاهلية يبغون.
Yanzu hukuncin jahiliya suke so ake ba su Alkur'ani suna kaucewa.
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Ba mafi kyautata hukunci daga Allah ga mutane masu kankancewa da Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi Yahudawa da Nasarawa waɗanda za ku dinga miƙa asirinku zuwa gare su.
بعضهم أولياء بعض.
Lalle su shashin su mataimakan shashi ne.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Duk wanda ya jibanci lamarinsu daga cikin ku ya miƙa amanarsa zuwa gare su, to shi ma yana tare da su.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirye da mutane azzalimai.
وترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة.
Kana ganin waɗanda munafunci ya tabbata a cikin zukatansu, irin su ɗan Ubayu ɗan Salula, suna garajen fadawa zuwa munafunci da miƙa lamarinsu zuwa kafirai, suna cewa suna yin haka ne don suna jin tsoron kada yunwa ta same su, ya zama in sun je su nemi taimako su kasa taimaka musu.
فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Ana ƙaunar Allah ya zo da wani abin da yake na buɗi da nasara wato a gare ku, wato na daga lamarin Ubangiji, ya zama su waye gari suna masu nadama kan abin da suke asircewa na munafunci a tsakaninsu.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم.
Wayanda suka bayar da gaskiya suna cewa yanzu waɗannan ne kuke rantsuwa da suka rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwansu cewa suna tare da ku a cikin duniya.
حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Suna cewa suna tare da ku a cikin addini, Allah ya ce ƙarya suke yi. Saboda haka ayyukansu Allah ya lalata su a cikin duniya da lahira, sannan suka waye gari suna masu hasara kan abin da suka aikata a duniya.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku sani duk waɗanda suka yarda daga cikin gaban addinin su, suka bar musulunci suka koma zuwa abin da yake na kafirci bayan imaninsu da Allah, to fa idan sun yi hakan da sannu Allah zai kawo waɗansu mutane daban Wanda Allah yake son su kuma suke son Allah. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hum qawmu hadha, su ne mutanen wannan. Sanda wannan aya ta sauka, ya zama akwai Abu Musa al-Ash'ari yana zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda aya ta zo da ba da labari da gaibu, to sai manzon Allah ya sake fassara ta da gaibu, ke su ne mutanen wannan Abu Musa al-Ash'ari, wanda wato shi bai bayyana ba, wato sai tsakanin sa da wannan wanda manzo Allah yake cewa mutanensa ne, sai da aka samu iyaye iyayen uba har takwas, a ƙarshe Allah ya fito da shi. Ya zama kuma shi ne zo da aƙida irin ta shi Abu Musa din, shi ne Abu Hasan al-Ash'ari, jikansa ne wancan wanda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam din. Ya zo da aƙida tacacciya ake ce mata aqidatu ahli sunnati wal jama'ati, wadda a yau kunzumin musulmi da dukkanin waɗannan wato manya-manyan waɗanda Allah ya ba su amanar imanin mutane a ɓangaren fannin ilimin fiqh da fannin ilimin tauhidi, to suna kan wato aƙidarsu. Mazahibin nan guda huɗu, tun daga kan Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, dukkaninsu wato Ash'arawa ne. Haka wato abin da ya shafi waɗannan jigajigan ƙuduban nan da Allah ya sa suke ƙoƙari wajen gyara zukatan mutane a ƙalƙadabul arba ɗin nan, dukkaninsu wato Ash'arawa ne. To kuma akwai ɗan uwansa wato wanda shine kuma Abu Ali al-Maturidi. Aqidar ta Ash'ariya ta kasu zuwa kashi biyu: akwai wadda take dangantuwa zuwa Abu Hasan al-Ash'ari, akwai mai dangantuwa zuwa Abu Ali al-Maturidi, ana ce mata Maturidiyya. Ita kuma akwai ta, ita ma da ita da Ash'ariya duk abu ɗaya ne, aqida ce guda ɗaya. Kuma a yau wanda muka sani suke bin Maturidiyya ɗin kamar mutanen Turkiya da abin da yake kusa da su ɗin nan, yawanci dukkanin su Maturidawa ne, har ma cikin China. A bana na samu ziyarar wasu manya-manyan malamai a China wanda dukkaninsu sufaye ne kuma 'yan Maturidiyya ne. Ash'ari wato aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. To akan ta suke. Za ga dukkanin wato mu'uzzaman waɗanda suke wa musulunci hidima, irin malaman tafsiri da malaman Alƙur'ani da malaman fiqh da malaman tauhidi da malaman nahawu da malaman adab da malaman balaga da malaman arudi, kai duk abin da zaka ce masa ilimi, waɗanda suka yi hidima ga addini ya zama ta kansu aka san wannan fannin, yawancinsu 99 cikin 100 dukkaninsu wato yan aƙidar Ahlus Sunnah wal Jama'a ne, Ash'arawa ne. Eh, su Allah wato ya sanya ci gaban addini a hannunsu. Kuma hatta shi kansa Malam Ibnu Taymiyata, lokacin da yake ba wa malamai suna, ya ce waɗannan su ne sunansu kaza, sunansu kaza, abin da yake cewa da su, su wato Ahlus Sunnah wal Jama'a, yana cewa da su ansaru usuluddin, ansaru usuluddin. A gurinsa sauran fannoni, duk wanda ya wata hidima a wajen taimakon wani fanni, to sunansa yana cin ansaru ulum. Ahlus Sunnah wal Jama'a aqida ce, aqida ce, ba shi'ari ne ba, ba kan bi ba ne. Aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a wato waɗansu mutane ne waɗanda ya suka yarda su baiwa Allah sifofin da ya kamace suka dace da shi. Duk wani abin da zai biyo Allah ta waya, ko da aya ce ta zo da yadda idan ka fassara ta za ta ba da wata sifa da za ta nuna kamar Allah amir da Allah kamar sifar mutane, to sai shi wannan aya tawili. Haka idan wata aya ta zo da wani abin da yake kamar zai baiwa wani annabi wata sifa wadda za ta zama kamar suka ne a gare shi, sai a mata tawili, a fassara ta da abin da zai dace da wannan girman wannan annabi. Misali yanzu, tabarakal ladhi bi yadihi mulku, sarkin da mulki ya tabbata yadu ɗin nan, to a gurin sai ce ai qudratuhu, sarkin da mulki ya tabbata a cikin kudrarsa ya girmama. Ba za ce maka hannun Allah ba. An ka ce hannu, kamar ka wa Allah wata sifa wadda ɗan adam ne yake da ita. Shi ko Allah subhanahu wataala laysa kamislihi shay'un, ba wani abu kamar sa shi Ubangiji. Saboda haka duk wani abin da za a ji ya zo a cikin Alkur'ani ko a hadisi wanda za a ga ya ba da wata kama wadda za ta ba wa mutum cewa Allah an ba shi wata kama da wani abin da yake mahaluki, sai su kawar da wannan abu. Haka a cikin haƙƙin annabawa, misalin inda Allah yake gaya mana haƙƙin Annabi Yusufu, wala qad hammatu bihi wa hamma biha. Nana ita Zaliha'u ta so saduwa da Annabi Yusuf, saduwa ta jima'i, amma kuma hamma biha, To a tawilin da su suke, Ahlus sunna jama'a su ce hamma bi daf'iha wa zajriha, ita ta so ta sadu da shi, amma shi kuma ya so ya kawar da ita, ya ingije ta. Ba za ka faɗi wannan kalmar saduwa a dangana wa annabin Allah ba. To wannan yana da cikin aikin da Ahlus sunna wal jama'a suka yi akan tankaɗewa da rerewa, su ɗora mutane akan doran abin da yake na tacaccen tauhidi. To wannan shine abin da ake cewa da shi tafiya ta Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka wanda da yawa suke cewa su ne Ahlus sunna din, Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna, to ba wannan ba a nan magana take ba. Yaya aikin su yake? Wannan aqida irin wannan ce da su? Idan irin wannan ce da kai, to kai ne Ahlus sunna. Amma in baka da wannan aqidar, kana da aqidar cewa Allah a sama yake, ko kana cewa Allah yana zama ya zauna ya haɗa yadda mutane suke, to kai ba Ahlus sunna ba ne. Ko ka shekara kana sakin gemu ya tafi ko ina ne, ko kana dan gila ko ina za shi, in dai kana da wannan aqida, kai ba Ahlus sunna ba ne. Wannan ce da nake faɗa shi ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Aqida Ahlus sunna wal jama'a ba shi'ari ne ba, ba kaya ba ne, ba ado ba ne, ba wata sifa ce da ce mai wannan shine mai ta'a. Aqida ce wanda yake da ita shine Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine ko abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu, duk shi wasu wannan duk akan wannan abin suke. Duk abin da suke wa Allah jihadin nan da kuma da wannan abin suke, abin da suke suka samu nasara. Eh. Amin.
فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Idan waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da baya, sun kauce, sun koma suna yin wani abin da yake na ridda, to Allah ya ce akwai waɗanda yake suna nan ya ajiye su, sannan za su zo za su kasance cewa su masu kausasawa ne akan kafirai, sannan masu tausasawa ne akan mu'mini ƴan uwansu.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Suna jihadi cikin taimakon Allah, sannan ba sa tsoron zargin mai zargi.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan shine fifikon Allah wanda yake ba da shi ga wanda ya ga dama.
والله واسع عليم.
Allah mai maluciyar baiwa ne, masani ne da wanda ya cancance ta.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Lalle mataimakinku shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka ba da gaskiya da Allah, suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, sannan kuma suke kaskantar da kansu ga Allah.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wanda suke ba da gaskiya da Allah da manzansa duk sannan suke taimakon wanda suka ba da gaskiya da Allah, to lalle rundunar Allah su ne masu rinjaye.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi waɗanda suka mai da addinin ku abin izgili, abin wasa, kar ku riƙe su ba su ke ciki ta daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku.
واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ji tsoron Allah in kun kasance muminai.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا.
In kun kira su zuwa sallah, yayin kiran sallah sai su mai da sallan nan abin izgili kuma abin wasa.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wannan ya tabbata gare su dan hakika su mutane ne wanda ba sa gane wa'azin da ake musu.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل أن أكثركم فاسقون.
Ce ne ya kuma abota littafi, ba ku haƙin komai daga gare mu sai dan mun ba da gaskiya da Allah da abin da aka saukar zuwa gare mu da abin da aka saukar kafin mu na talifan da suka zo kafin Alƙur'ani, yawancin su dai fasikai ne.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟
Ce ne shin bana ba ku labari ba da mafi sharri a cikin wannan sakamako nan ga Ubangiji?
من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت.
Su ne waɗanda wato Allah ya tsine musu albarka kuma ya fushi a gare su, sannan a cikinsu ya ɗauki waɗansu yi mai da su birrai, yi mai da waɗansu alhinzirai daga cikinsu, sannan suka dinga bauta wa shaiɗan. Su ne Yahudawa.
سبحان الله. أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Waɗannan su ne mafi sharrin matsayi kuma su ne mafi ɓacewa daga tafarki madaidaici.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به.
Idan munafikan Yahudawa sun zo muku, sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da Allah, bayan kuma sun shiga zuwa gare ku suna masu cuɗanya da kafirci, kuma dama daga ciki suka fito.
والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Allah ne masani da abin da suke ɓoyewa.
وترى كثير منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت.
Kana ganin yawanci daga Yahudawa suna rige zuwa abin da yake na ƙarya da kuma zalunci, suna cin abin da yake na haram kamar rashawa da waninsa.
لبئس ما كانوا يعملون.
Wallahi tur da abin da suke aikatawa.
لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
Dan me manya-manyan malaman su ba su hana su gabaran wannan ba? Masanan Allah daga cikin su da malamai daga cikin su, me yasa ba su hana su yin wannan abin da suke ba? Ƙarya da kuma cin haram da rashawa da suke yi.
لبئس ما كانوا يصنعون.
Wallahi tur da abin da suke aikatawa.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
Yahudawa a lokacin da wato aka jarrabe su da wani abin da yake na takura, sai suka dinga faɗa wa Allah wannan mummuna kalma. Suka ce wai ƙudurar Allah a bar shanyewa ce, misali kan mutum mai shanyayyen hannu, suka dinga sifanta Allah da wannan muguwar kamar.
غلت أيديهم.
Allah ya ce Allah ya shanye hannayensu a duniya da lahira.
ولعنوا بما قالوا.
Kuma Allah ya tsine musu albarka saboda wannan zagin da suka Ubangiji.
بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Allah ya ce daina wannan maganar. Ita ƙudurar Allah nan guda biyu sakakkiya ce. Allah ya ce wa yake irin yadda duk ya ga dama saboda karamcin sama, wato irin yadda za ka ga mutum mai hannu biyu wanda kyauta ta sa abin da zai bayar din yana ganin ya fi ƙarfin bayarwa da hannu da dumbuzuwa yake da hannun dama da hagu yana watsawa. To irin yadda ka irin wannan, to karamcin Allah haka yake.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Allah ya ba da wannan misali dan mutane su gane abin da yake nufi, ba wai dan haka Allah ɗin yake ba. A'a, baka misali ne da abin da ka sani da abin da hankalinka zai iya ɗauka, amma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
نعم. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Mun jefa gaba da ƙiyayya tsakanin su har zuwa tashin alƙiyama.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
Kowanne daga cikin su ina la'antar ɗan uwansa, kuma duk sanda suka kunna wata wuta dan su gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce sai ya kashe wannan wutar.
ويسعون في الأرض فسادا.
Suna kuma tafiya da ɓanna a bayan ƙasa.
والله لا يحب المفسدين.
Allah baya son mabannata, kuma haka Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu. Duk wanda zai kunna wata wuta da yake so ya ga cewa ya yaƙi manzon Allah da ita, Allah sai ya kashe wannan wutar. Kai ƙaruwar lahi ma abin da Allah yake a wannan halin da muke gani, wanda ya kunna wutar gaba da shi da wutar ƙinsa din, Allah sai ya kashe wutar, kuma kafin ya kashe ta sai ya kunno wutar ta ƙona shi tukunna, sannan kuma Allah ya kashe wutar.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Da ma abota littafi sun ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun bar kafirci, da mun kankare miyagun ayyukan nan nasu, da mun shigar da su aljantan ni'imomi.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Da dai hakika su sun ba da gaskiya, sun yi aiki da abin da ke cikin Attaura da Injila da abin da aka sauka musu na talifai daga Ubangijinsu, da sun ci daga arzikin Allah wanda zai sauko daga samansu, sannan ya buɗe musu arzikin ƙasa ya dinga fita suna ci daga gare shi.
منهم أمة مقتصدة.
Daga cikin Yahudawa akwai al'ummatin da suke masu tsakaitawa a cikin aƙidarsu.
وكثير منهم ساء ما يعملون.
Amma kuma mafi yawa daga cikinsu abin da suke aikatawa ya munana.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya wannan annabi mai girma, ka isar da abin da aka saukan maka daga Ubangijinka.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالتي.
In kuma baka aikata haka ba, to baka iyar da wannan aiki-aiken da Allah ya dora maka ba.
والله يعصمك من الناس.
Kar ka ji tsoron komai, Allah zai maka maganin mutane, ba wanda zai iya nufoka da mummuna, Allah shi maka maganinsa.
إن الله
Da kafin sannan akwai masu gadi wanda suke gadinsa sallallahu alaihi wasallam a gidansa, akwai masu gadin safe, sannan idan lokaci na rana sai su zo na safen su tafi, sannan kuma su zo su kwana. Haka ake canji canji canjin aiki. Amma daga sanda wannan aya ta sauka, wallahu ya'simuka minan nasi, ci in sarifu wa qad asamani Allah. Kowa daga cikin masu gadi na kowa ya tafi sa, Allah ya riga ya tsare ni.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Wallahi Allah baya shirye mutane kafirai.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Ce ne musu ya kuma abota littafi, ba ku kan wani abu na addini wanda yake abin da za a kula da shi har sai kun yi aiki da abin da ke cikin Attaura da Injila da abin da aka sauka zuwa gare ku daga Ubangijinku.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Kuma wallahi abin da aka sauka maka daga Ubangijin nan naka zai ƙara wa yawanci daga cikin su kafirci da kuma shishigi.
فلا تأس على القوم الكافرين.
Kada kai baƙin ciki kan mutane kafirai in ba su ba da gaskiya ba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da waɗanda suke ne Yahudawa da kuma Sabawa masu bautar wuta da Nasarawa, dukkaninsu wanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira daga cikinsu suka aikata aiki kyakkyawa, to waɗannan ba tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba a ranar alƙiyama.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Wallahi mun aiko, mun riƙe alƙawari daga Banu Isra'ila kan za su imani da Allah da manzanninsa. Mun aiko manzanni kuma da yawa daga cikinsu, amma sai ya zama duk sanda manzo ya zo musu daga cikinsu da abin da ransu baya so na gaskiya, sai su ƙaryata shi. Wani yanke daga manzannin nan su ƙaryata su, wasu ma su karkashe su.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم.
Babu halittar da take ganin sauƙin kisa irin Yahudawa. A duba irin kisan kuma da suke bayan Allah nan da suke tare da su a yanzu. Kisa na rashin imani, to haka suke wa annabawa ma. Annabi Zakariya'u alayhi salatu wasalam su suka kashe shi, suka biyo shi, da suka biyo shi ya tabbata sun biyo shi, ya taho sai wata bishiya ta dinga kiransa, taho taho ya nabiyallahi, so in kare ka. Ina zuwa sai ta tsage biyu sai shiga ciki, ina shiga sai ta masa kwaba, abin da ake cewa kwaba, sai ta rufe shi. Suka zo kamar ba su gan shi ba, to ashe akwai ragowar rigarsa ta dan fito daga baya, sai sa gane cewa shi din ne. Da suka zo suka yanke bishiyar nan samansa ta faɗi, haka suka dinga yanka bishiyar nan daga zarto, daga saman bishiyar nan har kansa suka dinga yankawa, suka tsarga shi biyu. Haka suka yi wa annabi Zakariya. Rashin tausayi da rashin imani, Allah bai wata halitta irin bai Yahude ba. Allah kai mana maganin su.
آمين. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم.
Sun yi zaton cewa tare da wannan abin da suke yi Allah ba zai musu azaba ba, kuma suka makance gabarin gaskiya ba su ganta ba, suka kurmuce gabarin gaskiya ba su ji ta ba. Sannan Allah ya ƙara karɓar tubansu sanda suka tuba, sannan suka sake kurmucewa, suka sake makancewa ya wuce daga cikinsu.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wallahi duk waɗanda suke cewa Annabi Isa Almasihu Allah ne, waɗannan kafirai ne.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Annabi Isa Almasihu yake cewa ya ku mutane na, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijin ku.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار.
Wallahi duk wanda yake shirkantawa da Allah cikin bautarsa, lalle wannan Allah ya haramta masa aljanna, wuta ce makomarsa.
وما للظالمين من أنصار.
Azzalumai ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Wallahi duk waɗanda suke cewa Allah na ukun uku ne, su ma sun kafirta.
وما من إله إلا إله واحد.
Na ukun uku shine wanda suke cewa wato sun yi Allah da Nana Maryamu, sannan sun yi Allah da Annabi Isa, sannan kuma akwai Allah ɗin mahalicci subhanahu wataala. To duk wanda suke wannan taslifin sun ma kafirai ne.
وما من إله إلا إله واحد.
Babu wani Allah da ya dace a bauta masa sai Allah guda ɗaya tal.
وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Ko wallahi idan ba su hannu gabaran wannan abin da suke faɗa ba, in ba su ta Allah ba, to azaba za ta shafe su saboda wannan kafircin nasu, azaba mai raɗaɗi.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Me yasa ba za su nemi gafara Allah ba? Me yasa ba za su nemi Allah ya musu gafara ba? Allah mutu zuwa gare ka, Allah ka mana gafara.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba, mai rahama ne gare shi.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Shi annabi
وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Shi annabi Isa Almasihu dan Maryamu bai kasance ba sai annabi ne, shi ba dan Allah ba ne. Annabi ne, manzo ne, sannan kuma Allah ya yi manzanni kafin shi ma an yi manzanni gabaninsa. Sannan mahaifiyarsa Nana Maryamu mace ce mai ban gaskiya da Ubangiji. Kuma da shi annabi Isa din alaihi salatu wasalam da mahaifiyarsa sun kasance suna cin abinci irin yadda dabbobi suke ci.
انظر كيف انظر كيف نبين لهم الآيات.
Dilala iltizamiya, masu mantiki su suke wannan magana dilala iltizamiya. Wato Allah subhanahu wataala irin ƙa'idar su masu mantiki sai ya sifanta wani abu da wanda da ka ji mai wannan abun to kai ka san hukuncin da zaka bashi. Wanda zai ce annabi Isa ya dubi shi ce shi Allah ne, ya ce mahaifiyarsa Allah ce. To shi Allah yake cewa shi annabi Isa Almasihu da shi da mahaifiyarsa ba su kasance ba sai dai su wato mutane ne su, kuma suna ci suna sha irin yadda dabba take ci take sha. Ashe kenan duk wanda zai zama zai ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa ya ƙoshi, idan bai ci ya sha ba yunwa za ta kashe shi, ta yana wanda zai zama Allah? To Allah ya ce annabi Isa Almasihu da shi da mahaifiyarsa sun kasance suna cin abinci. Saboda haka in wanda yake cin abinci wanda in bai ci ba ba zai rayu ba, ashe wannan bai kamata ya zama Ubangiji ba. Sai a kawo wata sifar da in ka ji ta to ka san waye mai wannan sifar. To saboda haka babu wanda zai zama in bai ci ya sha ba mutuwa zai yi ba zai rayu ba, to wannan ba yadda za a zama Ubangiji. Allah subhanahu wataala shine wanda yake yafi ƙarfin, baya buƙatar abinci, baya buƙatar abin sha, baya nema daga kowa, shine hayyul la yamutu.
انظر كيف نبين لهم الآيات.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi da suke nuna kaɗaitakar Allah a gare su.
ثم انظر أنى يؤفكون.
Sannan ka duba haka ya suke kaucewa kuma ba sa yadda da abin da muke nuna musu.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Shi ne me yasa kuke bautawa ba Allah ba abin da baya mallakar amfani ko cuta gare ku?
والله هو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, masani da halayenku.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق.
Shi ne ya ma abota littafi, kada ku yi shishigi cikin addininku, kada ku yi komai sai gaskiya.
ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل.
Kada ku bi soye-soyen zukatan waɗanda suka ɓace gabaninku.
وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Suka batar da mutane da yawa sannan suka ɓace gabanin hanya madaidaiciya.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
An tsine wa kafirai a bisa harshen daga na banu Isra'ila. An tsine musu akan harshen nan na Annabi Dawudu. Shine ya addu'a a gare su sai aka shafe su aka mai da su birrai. Su ne mutanen garin da ake ce masa Ailatu, wanda aka hana su abin da aka hana su ko suka yi. Sannan kuma an tsine musu a bisa harshen nan na Annabi Isa dan Maryamu, aka shafe su aka mai da su birrai, sannan kuma suka mutu bayan kwana 3.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Duk wannan abin da Allah ya musu ne saboda saba wasu, sannan sun kasance suna shishigi.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
An yi musu abin da aka yi musu a baya dan sun kasance ba sa hana kansu ko junansu kan abin da yake mummuna da suka aikata shi, ba wanda yake hana aikata mummuna a cikinsu.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kana ganin yawancinsu suna jibintar lamarin kafirai, suna son su, suna miƙa amana su zuwa gare su.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Wallahi tur da abin da hannayensu ya gabatar na daga wannan mummunan aiki nasu wanda ya kai ga ya jawo Allah ya tsine musu albarka, har kuma Allah ya fushi da su, kuma sannan za su kasance masu dawoma cikin azabar Ubangiji.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء.
Da sun kasance suna ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah ya saukar zuwa gare shi, da ba za su mai da waɗannan kafirai ba su ke cikin da za su nan gaba su asiransu ba.
ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Sai dai yawancin su dai fasikai ne.
صدق الله.
Alhamdulillah.
Salati 10 ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu ni'mal wakilu 12. Ya latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa alal imani al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya wa amwata wa li kaffatil muslimin ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, wanda suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu cikin bayanka masu rabauta da samun rahamarka da gafararka da yantawarka a cikin wannan wata mai albarka. Sarkin Hatsi yana cika shekara 3, Allah Ubangiji gafarta masa, ya kai ladan abu da makaranta zuwa gare shi. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Allah ka amintar da mu. Sirr al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.